Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan al'ummata suka kasance suna aikata abubuwa guda 15, a saurari zuwan bala'i. Na farko, idan dukiyar baitulmali ta kasance ganima ga wasu mutane, a saurari zuwan bala'i. Na biyu, idan mutane suka ɗauki amana abin cinyewa, wato aka wofintar da ita yadda shari'a ta umarta, a saurari zuwan bala'i. Na uku, idan masu dukiya suka ɗauki zakka a matsayin haraji ne da aka ɗora a kansu, a saurari zuwan bala'i. Na huɗu, idan aka wayi gari mutum yana girmama abokinsa yana wulaƙanta mahaifinsa, a saurari zuwan bala'i. Na biyar, idan aka wayi gari mutum yana girmama matarsa yana wulaƙanta mahaifiyarsa, a saurari zuwan bala'i. Na shida, idan aka koma ana koyon karatun Alƙur'ani ba don Allah ba sai don sabo da duniya, a saurari zuwan bala'i. Na bakwai, idan ya kasance ana jin tsoron mutum ba don Allah ba sai don sharrinsa, a saurari zuwan bala'i. Na takwas, idan ya kasance ana shan giya iri da dama, a saurari zuwan bala'i. Na tara, idan ya kasance ana ado da alharini bayan shari'a ta hana, a saurari zuwan bala'i. Na 10, idan ya kasance ana cuɗanya tsakanin maza da mata, ana kaɗe-kaɗe, a saurari zuwan bala'i. Na 11, idan ya kasance ana ɗaga sauti ana hayaniya a masallaci, a saurari zuwan bala'i. Na 12, idan zinace-zinace suka yawaita, a saurari zuwan bala'i. Na 13, idan ya kasance ana kaɗe-kaɗe ana goge-goge, a saurari zuwan bala'i. Na 14, idan mutane suka halatta wa kansu cin riba, a saurari zuwan bala'i. Na 15, idan mutane.